So ka raka ni. Ashe rabon ka ba zai kubuce ba, iko na Rabbi ba za a hana ba. Auren Farida dai bai dore ba, wallahi Rabbi bai kyautar zobe. Mai sauraro ka tashi ina kwana, kamar kullum Kamal ne sunana. Gare gare akan ce laƙanina, Farida ka sani mun ban kwana. Ran Litinin karaf na ji wani zance, auren Farida igiya ta kwance. Da jin hakan ko ban mamaki ba, Allah ba za ya bar su su kwacen ba. Waɗansu na ta faman zargina, a lamarin akwai sa hannuna. Na san ilahu dai na kallona, bayan hakan ina da karatuna. Ba ni na zam silar yin auren ba, ba zan zamo silar in rusa ba. Kuka take ta yi ba ta daina ba, Tijjani ya gaba zai jure ba. Ran Litinin kaɗan uku tagota, ana kira waya na ji ƙararta. Na ɗan waya don jin wa ya kira ta, na fara jin kamar muryar mata. Na ce hello shiru ba a amsan ba, kuka ake ba zan ɗau murya ba. Sai na ji an kashe ba a ce a ba, kamar Farida ba kuma ita ce ba. Ran safiyar Talata sassafe bugu ake ta ƙofa in buɗe. Na cewa ke bugu haka sassafe, Nura Shela ya ce ni ne buɗe. Da buɗewa ya ce yi min kyauta, na ce ta me, ya ce ba ka biyanta. Farida ta fito daga ɗakinta, waya ta mun ƙarfe 3 jiya duba. Ashe Farida ce jiya ta kira ni, ta kasa mun bayani da bisani. Ta kai wata 4 ba Tijjani, tana gidan su dokar Rabbani. Ta yin idda ta saba ta neman ba, sai da ta kammala ba ta furtan ba. Na ce jume ta ba zan koma ba, amma a yanzu ban na shirya ba. Ni ma a nan na buɗe hannuna na gode wa gwani mahalicina, domin kwana gari bar haƙurina, don yanzu ga Farida a hannuna. Tsoron da dai Kamal ya rage babba, baban su zai riƙe ni sila duba. Na mutuwa ta aure na Farida, ko zai kashe ni ba zan fasa ba. Tafiya ta kama mu. Nura Shela ka taso ka raka ni, ka taso ka raka ni.